الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 5, 7 ga watan Jumada al'ula, shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 28 ga watan 11 shekara 2025 shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba cikin wannan yini mai albarka, muna karanta wannan littafi ar-risala, wanda yake Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Oh, mukhtasar jiya ne muna karanta wannan littafi mukhtasar na Khalil bin Ishaq bin Musa al-Jundi al-Masri, wanda ya wallafa akan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi ayyukansu. Wannan mazhab na Imam Malik bin Anas mazhab ne wanda aka gina shi a koyi ga magabata salihai, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake faɗa, ya ce wa fi ittiba'i salaf salih najah wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwalu wa istikhraj mustanbatu. Tsiran wannan al'umma shine koyi da magabata salihai, haka kuma su suka fi cancanta ai koyi da su abubuwan da ake ta'wili na littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma abin da suke fitarwa na ijtihadin su. Ibn Salah yana cewa kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'a. Mazhabin Malik mazhab ne na mutanen gaskiya wanda yake babu bid'a a cikin shi. Mun san ko yana Annabi alaihi salatu wasallam ya gargaɗi game da bid'a, ya ce wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Mafi sharrin al'amura su ne wanda aka kirkiro bayan shi, kuma kowace bid'a bata ce. Saboda haka wanda ke so ya bauta wa Allah kan mazhab na magabata salihai wanda babu bid'a, ga shiga wannan mazhab na Imam Malik bin Anas. Allah ya ba mu ikon riko da shi. To, har yanzu dai muna fasali da yake magana kan saki, wanda aka ce yana da rukuna guda huɗu. Na farko dai cancanta, ahliya. Na biyu qasd, ya zama niyya. Na uku mahalli, sannan akwai wurin da ainihin sakin ya fada a kai. Sai da mahalli mutum ba zai sake ma wani matar shi ba, tunda bai da ba mahallin sakin wata. Sannan kuma akwai lafazi. Lafazin nan shine muke kai har yanzu. A za mu tashi aka ce a mun yi wannan. Ina ne muka tsaya ba? Fi ghairi mu'allaqin bi muta'addidin, ko ba nan ba? Fi ghairi mu'allaqin bi muta'addidin. To, sai an koma baya, ba an katse magana. An ce in kun koma can sama, fa thalathun in dakhala kama talqatayn mutlaqan wa bila atfin thalathun fil madkhul biha ka ghayriha in nasaqahu. Wa bila atfin thalathun, in mutum ya maimaita lafazin saki so uku, amma ya maimaita bila atfin, babu harf wa ko fa ko thumma, ba ya ce anti taliq wa anti taliq wa anti taliq, ba haka ce ba. Ko anti taliq fa taliq fa taliq, babu fa, anti taliq thumma taliq thumma taliq. Wannan in an yi duka malaman sun yi tifaki uku ne, don ya haɗa abubuwa uku ne, ya haɗa su ya ɗaure su gaba ɗaya bila atfin. To amma in yayi babu harafin atafi, sai ya ce anti taliq, anti taliq, anti taliq, babu wa, babu fa, babu thumma, irin haka bila taliq fil madkhul biha, ga wadda matar da ya riga ya take ta, to saki Uku ne, ka ghairiha in nasaqahu, kaman wadda ba a shiga ba, wato da wadda aka shiga da wadda ba a shiga ba duk ɗaya. Amma da sharaɗin in nasaqahu, in ya jera maganar anti talik, anti talik, anti talik. Ba yau ya ce anti talik ba, can anjima kuma ya ce anti talik, wancan anjima ya ce anti talik. In nasaqahu, in ya jera maganan da numfashi ɗaya. Illa li niyyati ta'kidin fihima. Amma inda ya ce anti talik, anti talik, anti talik so uku, babu harfin ataf, kuma ya nasaka su, amma shi niyyar shi yana nufin ta'akidi ne, niyyar shi kusanci niyya tana cikin rukunin saki, niyyar shi yana nufin yana ƙara tabbatar da cewa ta saku, amma saki ɗaya yake nufi. To wannan za ka karɓi zurin shi fihima, ga wadda aka sadu da ita da wadda ba sadu da ita ba. Wa fi gairi mu'allaqin bi muta'addidin. Amma in ya kasance sakin nan da ya saki uku babu kuma harafin atafi, amma ya yi shi ne bi ghairi mu'allaqin bi muta'addidin, ya yi shi ne ba wanda ya tattaru ya ratayu da abin da yake ana iya kidaya shi. Misali muta'addid, wanda ya ce ma matan shi anti taliq in dakhalti dar, ke sakakka ce in kin shiga gida. Anti taliq in akalti mauza, ke sakakka ce in kin ci ayaba. Anti taliq in kallamti zaidan, in ki magana da Zaid kin saku. Kun ga ya rataye saki akan abubuwa nawa? Uku ko? To in ta yi wayannan abubuwan uku ta saku saki uku. Amma in ya kasance haka, to ba yadda za a iya zama taukidi ne zai ce a'a ni ina nufin ina na tabbatar da auren ne, ba zai zama taukidi ba, domin muta'addid abubuwa ne daban-daban. Amma in abu ɗaya ne babu harfin latafi, so wannan za a iya ɗaukan cewa eh, matsalan anti talik in dakhalti dara, anti talik in dakhalti dara, anti talik in dakhalti dara, sai shi so uku ko ya rata shi da shiga gida ko, to wannan za a iya ɗaukan cewa eh yana nufin ya tabbatar da maganar shi ne. Walau tallaqa faqila lahu ma fa'alt faqala hiya taliqun. Da mutum zai sake matar shi sai ya ce mata anti taliq, faqila lahu ma fa'alt, me kai aikata? Faqala hiya taliq, ita sakakka ce. Fa in lam yanwi ikhbarahu fa fi luzumi talqatin aw ithnatayn qawlani. To da ya ce aka ce ma fa'alt, sai ce hiya taliq. To in bai yi niyan cewa hiya taliq ikhbar, ba da labarin cewa ya sake ta ba ne, domin akwai khabar akwai insha, akwai khabar akwai insha. In ka ce qum ya Ahmad, wannan insha'i ne, Ahmad tashi. In ka ce qama Ahmad, wannan khabar ne, kana ba da labarin Ahmad ya me ya tashi. Umarni da hani daban yake, su ana kiransu insha. Khabar shi kuma ba da labari, kuma ba sa karo, ba sa karo, ba wurin karo. Kamar jirgin sama ne na sama, tirela na ƙasa, akwai wurin karo? Saboda haka in shari'a ta zo ta ba da labari sai kuma ta zo ta yi hani, babu karo, ba za ka ba ɗauki labarin nan baka ce za ka yi aiki da labari, domin shari'a insha'i ce, i kaza kakka yi kaza. To shi wannan da aka ce me ka aikata, sai ce hiya taliq, sakakka ce. Me yake nufi?
In yana nufin ba da labari. To amma in ya zama ba nufin ba da labari, bai da wata niyya la ba da labari ba, kuma insha'i yana nufin wani saki ba. Fa fi luzumi talqatin, shin me ya lazumce shi, saki ɗaya na ba da labari, a wisnataini, ko saki biyu? Tunda ya sake ta, aka ce me kace, me ka aikata, ya ce na sake ta, saki nawa kenan? Biyu. To shin ɗaya za a ɗauka ko biyu? Shine ƙaulani, magana guda biyu.
Kenan in an ɗauki insha'i saki biyu.
In an ɗauki insha'i saki biyu, an ɗauki labari saki ɗaya. To wa nisfi talqatin aw talqataini aw nisfai talqatin aw nisfi wa thulusi talqatin aw wahidatin fi wahidatin aw mata ma fa'altu wa karrara
Kurrira.
wa kurrira ko aw taliqun abadan talqatan. Duka wayannan sigogin nan duka saki ɗaya ne. Na farko da ya ce, in ya ce mace wa anti taliqin nisfu talqatin, ke sakakka ce rabin saki. Akwai wata ƙa'ida a babin saki, in an karya saki aka gutsutsura shi, mace mutum yana da igiya nawa wurin mace? Uku ko? To in ɗaya daga cikin igiyar bai sake ta duka ba, sai igiyar nan sai ya ce na sake rabin igiyan ko kwatan igiya ko rubu'in igiyan, ɗayan da yake magana ɗaya cikin uku, ɗayan ya ce ya kassara shi, ya gutsutsura shi. To a shari'a sa ta ce a gutsuren saki su wurin shari'a saki ne cikakke, domin ba ya gutsura shi. Gutsurin saki saki ne, shi ne ake kira takmil, takmilu juz'in.
Wannan wa idan misali to misali ya mutum ya yi adafi da rabin saki, ya ƙara yin adafi da rabin saki da rabin saki, duka dai kamar saki ɗaya ɗaya ne.
Eh. To nisfa talqatin ko, saboda haka ba an ci dukkan su sarki ɗaya ba ne. To nisfa talqa, in ya ce mamacin ci anti taliqun nisfa talqa, ke sakakkiya ce rabin saki, sai a shari'a ta ce a ɗaya kenan, igiya ɗaya ta tafi. Au talqataini, koko ya ce rabin saki biyu. Kun ga yana da igiya uku ko? Sai ce saki biyun nan kowane ya sake ta rabi rabi, ga rabi nan ga rabi nan, ya zama nawa? Ya zama ɗaya. Au nisfai talqatin ko? Au ko menene? Au nisfu wa thulusi talqatin, ko ke ya ce ya sake ta rabi da sulusi na saki. Aw wahidatin fi wahida, ko ɗaya cikin ɗaya na lissafi ne. 1 times 1 nawa? 1 times 1 1. A ce 2. Ta zama ɗaya. Au mata ma fa'alt, ko duk lokacin da na yi abu kaza kin saku, saki ɗaya ne. Wa kurrira, haka nan aka ƙara maimaitawa ko, wato nan maimaitawa na tabbatarwa ne, bai mai da shi biyu. Au taliqun abadan, mutum ne ce mace anti taliqun abadan, ke sakakka ce har abada, saki ɗaya ne, saki ɗaya ne har abadan nan, yani ɗayan nan da namiji har abada ba za mu dawo ba. Talqatan wasnatani. To yanzu wannan lafazin da za su zo saki biyu ne. Fi rubu talqatin wa nisfa talqatin, fi rubu talqatin wa nisfa talqatin. Mutum ne ya ce ya sake matar shi, Saki na farko rubu'in kawai ya sake. Saki na biyu rabin kawai ya sake. Wannan da ya ce ya sake rubu'i, sai shari'a ta cika mishi sauran ukun, ya cika saki mai cikakke ɗaya. Wannan da ya ce rabi, shari'a ita ma za ta zo ta cika mishi rabi, ya zama mai guda nawa kenan? Kun ga saki biyu. To me yasa aka ce saki biyu ne? Domin atfi nakira ila nakira, wata nakira wani abu ne daban. Shine suke ba da misali. Ku duba sharhin nan: ruba talqatin wa nisfa talqatin li idafati kulli kasrin ila talqatin sarihan. Domin kowane yayi idafa zuwa saki sarihan, wato bayyananne sosai. Fa akhadha kullu sakarin mumayyizuhu, kowane ɗauki abin da yake bambanta shi, fastaqalla bihi. Wa li'anna an-nakira idha u'idat nakiratan fa thaniyatu ghayru al-ula. Nakira idha u'idat nakiratan fa thaniyatu ghayru al-ula, ka qawlihi ta'ala: fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: lan yaghliba usrun yusraini. Annakira in ta sake dawowa a cikin magana nakira, to ba ta farkon ba ce. Na ga wani mutum ya zo, kuma na ga wani mutum ya zo, mutane biyu ne. Amma na ce na ga wani mutum ya zo, na ga mutumin ya zo, mutum nawa? Domin na kira da ma'arifa ko? To da Allah ya ce inna ma'al usri, al'usur ma'arifa, lalle tare da wannan wahalar akwai sauƙi. Sai kuma Allah ya ce lalle tare da wannan wahalan akwai wani sauƙi. Sauƙi nawa? Shi na Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba yadda za a yi wannan wahalar, tunda ɗaya ce, ta rinjayi sauƙi biyu. Ba yadda za a yi wahala ɗaya ta rinjayi mai sauƙi biyu. To saboda haka in mun dawo, wanda ya ce wasnatani, saki biyu ne, fi rubu'i talqatin wa nisfa talqatin, rubu'i talqatin wa nisfa talqatin, ba na kira guda biyu ba ne? To rubu'in daban, nisf ɗin daban. Saboda haka wannan sakin nan mai rubu'i cikakke za a yi shi, wannan sakin mai rabi shi ma cikakke. Mai saki nawa kenan? Biyu. Wa wahidatin fi ithnataini, in an ce saki ɗaya cikin biyu, saki ɗaya cikin biyu, wato a buga biyu so ɗaya nawa ne? Eh, biyu. Saboda haka shi wannan saki biyu ne. Wattalaq kulluhu illa nisfahu. Wattalaq shi kuma saki dukkan shi, kulluhu illa nisfahu, sai dai rabin shi. Saki nawa ne ga mutum? Uku ko? Sai mutum ya ce anti taliq at-talaq kullahu, na sake ki sakin duka. Sai zo yayi istisna'i, illa nisfahu, sai dai rabin sakin. Me rabin saki? Shine ɗaya da rabi, tunda uku ne ko? Rabin shi nawa? Eh, a me rabin uku? Ɗaya da rabi. To shi kuma shari'a ba ta son rabi, sai dai ta cika, ya zama biyu. Wa anti taliqun in tazawwajtuki, thumma qala kullu man atazawwaju min hadhihi alqaryati fa hiya taliq. Mutum ya gaya matar shi anti taliq, ke sakakka ce, in tazawwajtuki, in na aure ki ke sakakka ce. Ya ce matar shi in ya aure ta, in ya ce ma yarinya in na aure ki ke sakakka ce. Sannan kuma kullu man, sai ya ce kuma kullu man atazawwajuha min hadhihi alqarya thumma sannan kuma ya ce duk wanda zan aura daga wannan alƙarya ita ma sakakka ce. Alhali kuma wannan yarinyar da ya ce na aure ki ke sakakka ce, Sai ya zo ya aure ta, kuma ita daga wannan garin ne. Saki nawa kenan? Saki biyu. Sakin farko na ya rataya aurenta da sakinta ko? Saki biyu ya rataya sakin wadda ya aura a wannan ƙarya, kuma daga ita da ƙarya take. Duk wannan saki biyu ne. Wa thalathun. To yanzu za mu zo hukunce-hukunce lafuzan da in an yi su saki uku ne. Fi illa nisfa talqatin, illa nisfa talqatin. In mutum ya ce ma matashi ita sakakka ce ko saki ne, ya atlaka shi, sai dai rabi talqatin, rabin saki, sai dai rabin saki. To wannan shi ma saki ne, duka shi uku ne. Ku duba sharhin shi. Ina ne? Kullu talaqin illa nisfahu ko? Sai ce wa anti taliqu, ta zama mun yi shi ƙasa ba. Ya ce wa yalzumuhu thalath, yana lazimtan shi saki uku fi qawlihi, in ya ce ma matar shi anti taliqu talaq, ke sakakka ce na saki, illa nisfa talqatin, sai dai rabin sakin. Wa wajhu, ta aka yi zama a ce kuma ta saku saki uku? Annahu lamma istasna nisfa talqatin, lokacin da ya ce ya cire rabin saki, ulima annahu qasada bit talaq ghayr shari'a, ana nufin lalle yana nufin saki wanda ba na shari'a ba, ai as-salat, kuma wanda sakin ba shari'a ba shine ka saki mata saki uku. Wa illa, inda ba haka yake nufi ba, la qala illa nisfahu. Inda ba haka yake ba, da zai ce anti taliqu talaq illa nisfahu. Kun ga damirin hudin nan zai koma ga talaq. Amma nan da ya ce thalathun, in kun tuma mutum thalathun fi illa nisfa talqatin da na kira. In mutum ya sake matar shi ya ce anti taliq illa nisfa talqatin da na kira, ta saku saki uku. Domin ba sakin shari'a yake magana ba. Kun gane? Yani lazimahu talqatan, menene ya ce? Illa nisfahu ko? Walau qala zalik la lazimahu wahida. Amma da yana nufin saki saki na shari'a ne da nisfahu, ba nisfa talqatin ba, to da ya zama saki ɗaya ne. Aw isnataini fi isnataini. In mutum ya sake matan shi biyu bugawa biyu ko biyu da tare da biyu, shine ake cewa bidarbi aw ma'iyya. Nawa aka samu kenan? Hudu ko? To ta saku saki uku, domin uku ya cika. Duk wanda ya ce matan shi anti talik, anti talik talqatan isnataini fil isnataini, to ta saki saki uku. Aw kullama hud, duk lokacin da kika yi haila, aw kullama, aw matama, aw idza ma talaqtuki, aw waqa'a alayki talaqi fa anti taliq. Wa inna lafzan kullama, matama, idza ma talaqtuki, na sake ki, aw waqa'a alayki talaqi, koko saki ne ya auku akan ki, fa anti taliq, to ke kin saku. To wannan shi ma ya zama ta saku saki uku. In yake wa talaqaha wahidatan, in ya sake ta saki ɗaya, duk ta saku saki uku. Dan ya sa kullama ya nuna takarar, takarar, takarar.
Sai shi ya ɗauka cewa a'a, tunda saki guda uku ne, amma ya istisna'in rabi, kamar sai nuna.
Za mu zo na istisna'i, kai hankuri, za a zo kan istisna'i yanzu yanzu nan insha Allah. Don ya sake ta so ɗaya akan wayannan lafuza, ta saku saki uku, domin abu ne mai karara. Aw in talaqtuki fa anti taliqun qablahu thalathan. In mutum ya ce in na sake ki To ke sakakka ce kafin wannan sakin so uku. Kafin wannan sakin so uku. Sai shari'a ta ce cewanka kafin sakin nan so uku madi ne, ya abin da ya wuce ne. Saboda haka yulga, bai da ma'ana cikin hisabin lissafin fikihu. Kaman kawai ka ce anti talik talatan. Saboda haka ta saki saki uku. Wa talqatun fi arba'in. Mutum ne ke da mata arba, mata huɗu. To zai yi wani magana, matan shi hudun nan ya zama kowace tana da saki ɗaya ɗaya. In ya ce ƙala lahunna baina kunna talqatun, baina kunna talqa, yana da mata huɗu, sai ya ce na raba saki ɗaya tsakaninku ku hudun nan, kowa ta ɗauki rubu'i kenan ko? To dukansu sun saki saki nawa? Ɗaya. Domin kowa za cika mata. Ma lam yazid al-adad ala rabi'a. In ya ce musu ya sake su, maimakon su raba ɗaya su raba biyu, su raba biyu, kowace za ta samu daga rubi ta tashi ta koma nawa? Eh, biyu ko? To shi ma saki ɗaya ne. In ya ce ya sake su saki uku, ya raba musu su huɗu, kowace za ta samu nawa?
Sulusi.
Eh?
Sulusi.
Hudu ba, ɗaya a raba abu, uku a raba shi huɗu, uku a raba huɗu ko? 75 ko? Akwai kasa ya bai cika ba ko? Har yanzu ɗaya ne. In ya raba shi, in saki huɗu ne, saki huɗu ya raba ma matan shi, ya ce ga saki guda huɗu na raba muku, kowa ta samu nawa? Har yanzu saki nawa ne? To shi ne ya ce malam yazid al'adad ala rabi'a. In ya ƙaru a kan na hudun ko, zai koma bibbiyu. Domin ya ce na sake ku saki biyar, ku raba tsakaninku, kowa ta ɗauki na ɗaya, nawa ya rage? Ɗaya da kwata ko? To kwatan nan, eh, kowa ta za ta samu nata ɗaya bisa takwas ko? To ya zama saki nawa kenan ko ce? Biyu haka haka. To haka zai ta ƙaruwa har sai an kai takwas. Daga tara kuma sai ya zama saki uku. To amma mai Sahnun kuma ya ce wa in sharraka taluqna thalathan thalathan. In mutum ya ce ya sake matar shi, in sharraka bi fatahat, yani sharraka muthaqqala, wato da tashdid, ay ata zawj bima yadullu ala tashrik bayna zawjat. In mutum ya zo da lafazin da ya ce ya raba, ya yi musharaka tsakanin matan shi fi kulli talqatin, a kowane saki, bi an qala li arba'in, ya ce ma matan shi guda huɗu, masalan, sharraktu kunnan, na yi muku musharaka fi thalathi talaqatin, talaqna thalathan thalathan. Da mutum ya zo ya ce ma matan shi na muku musharaka a saki uku uku, to kowace an sake ta uku uku. Ba wai ku raba tsakaninku ba fa, a'a, na yi muku musharaka a saki uku uku, to kowace za ta saku talaqna thalathan thalathan, ay tulliqat kullu wahidatin minha thalathan, kowace za ta zama ta saki bi ja'lihi ishtirakihinna, domin ya sa sun yi musharaka fi kulli talqatin, a cikin kowace saki, min thalath, daga ukun nan. Fa yukhassu kullu zawjatin rub' min kulli talqatin, saboda haka kowace saki, kowace mace za ta samu rubu'i tunda su huɗu ne. Fa yukmalu kullu rub'i bi talqatin, saboda kowane rubu'in ta da ta samu daga cikin ukun nan za a cika mata, fa tasiru salat tatliqa, sai ya zama saki uku ne fi kulli zawja, kowace mace za ta zama an sake ta saki uku.
To me bambancin na ba ku
Na me?
Na ba ku saki uku.
Ku raba.
Kuma na yi muku musharaka a cikin saki uku.
Akwai bambanci. Akwai bambanci. In ya ce ya ba su saki kaza su raba, sai a ji a raba wannan sakin nan kashi iyakan abin da yawansu a raba. In kowace ta samu ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, ya zama saki nawa? In ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya da rabi, saki biyu. In ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, in kowane ta samu biyu, saki biyu. In biyu da ƙasar, ya zama nawa? Uku. Amma in ya ce ga saki uku, ba wai ku raba tsakaninku ba, wannan saki ukun nan dukkan ku kuna musharaka cikin shi kowace. Saboda haka kowace cikin wannan saki ɗaya, biyu, ukun nan sai an ɗebo mata nata rabo. In an ɗebo mata nata rabo, sai shari'a ta cika. An ɗebo mata na biyun ta cika, sai ya zama uku uku. Kowane tana da haƙƙi a cikin kowane saki.
Wannan musharaka ya saba da abin da ake bayarwa a ce mutane su musharaka a ciki kenan.
Kamar yaya?
Kamar misali, yana iya yiwuwa a ba mutane kamar mutum uku, a ba su ₦4,000 a ce su raba. Kaga kowa iya samu 1,000.
Eh, a ce su raba tsakanin su ba?
In aka ba su wannan 4,000 aka ce to ga shi ku yi musharaka.
Eh, a lafazin saki daban yake wannan hukunci. A lafazin saki daban ne. To, wa in qala anti sharikatu mutallaqatin thalatha, mutum ya gama mutum anti taliq, na sake ki, ko anti sharikatu mutallaqatin thalathan. Yana da wata mata, ya ce ya sake ta saki nawa? Uku ko? Sai cima matar shi, wata mata, ke kin yi musharaka da wannan da aka yi masaki uku, saki uku, kin yi musharaka da ita talata, wanda aka mata saki uku. Nan za a raba sakin nan da wannan mata. Nan za a raba. Mace ce ya sake ta saki uku, sai kawo ta ya ce ke ki musharaka da ita cikin ukun nan. So za a raba wannan saki uku nawa? Kashi biyu ko? Kowane ɗaya da rabi, ɗaya da rabi. Saboda haka ita ɗin nan da aka ce ta je ta yi musharaka da mai ukun nan tana da ɗaya da rabi ko? To ɗaya da rabi kuma a shari'a nawa ne? Biyu. Saboda haka wannan da aka ce ta yi musharaka da mai sakin ukun nan ko, tana da nawa? Biyu. To wali thalithatin, sai gaya matar shi ta uku, wa anti sharikatuhuma. Ya gaya mata ukun, to ke kuma ki tarayya da su su biyun nan a cikin sakin. Shine ce tulliqat ithnataini. Wannan ta farko da aka ce ta yi musharaka da wadda aka cike saki uku, ba mun ce tana da saki nawa? To wa tarafani thalathan. Tarafan shine ta farko wadda aka sake saki uku da ta ƙarshe wadda aka ce ta yi musharaka da su biyun nan, to duk sun saku saki uku uku. Ita ta farko babu iskali, ba ya ce ya sake ta saki uku ba ko? So uku ya tabbata, ba mu ba mai matsala. To ita ta ƙarshe aka yi ta zama ta samu saki uku. Me yasa ta samu saki uku? Shine ina ne za ku karanta? وقال أنت شريكة زوجة مطلقة ثلاثة، وقال لزوجة ثالثة وأنت شريكتهما الأولى والثانية، يعني طلقت الزوجة الثانية تبين عن سكيت التي أشركها مع الأولى، وديك ياي مشاركة الفرقو في ثلاثة تطلقات أتكون وانا سكي قدا أكو اثنتين كو ستكما بيو، لأنه لما شركها لوكتين دي musharaka ya kama al'ula ta iqtada ya abun da ke wajabtawa anna laha wahidatan wa nisf, tana ɗaya da rabi, fa kamula nisf, sai aka cika rabi sai ya zama biyu.
Wa talaqat kullu wahidatin min at-tarafain, amma su biyun nan, al'ula wa thalitha, ta farko da ta biyu, ta uku ko thalathan, su sun saku saki uku. Amma al'ula fa wadih, ta farko ba bukatan bayani, ba ya ce wanda ya sake saki uku ba. Wa amma thalitha, to ta ukun nan shine fali'annahu sharrakaha ma al'ula, domin yayi musharaka da ta farkon nan fi thalathin, a saki na ukun nan, faqtada anna laha talqatun wa nisfa, domin ita ma an mata musharaka ɗaya da rabi, fa kamula, sai ya cika ko nisf. Wa ma thaniya fi ithnataini, ita kuma ta biyun ba tana da saki biyu ba, to kuma ta yi musharaka da ita, falaha talqatun ma ithnataini, tana da saki ɗaya ko tare da biyun can kuma, wa zalika thalath, sai wannan ya zama guda uku. Kowa ta samu nata rabo kenan. Wa uddiba al-mujazza, duk mai gutsura saki, ya ce ya saki mace rabi, ya saki mace nusu, ya saki wannan dukka, in an kawo gaba alkali, mijina ya sake ni amma ya ce rabin saki ya bani, sai an mai ta'dibi, sai adabta shi. Wani wasa da shari'a, wani irin wasa da lafazi, za a kama shi da lafazin shi kuma za a mishi me? Za a mishi hukunci, ladabi. Kan mutallaqi juz'in, kamar wanda ya ce wani juz'i na jikinta ya sake, wa in ka yadin, ko da hannu ne, matar shi ta zo ta miƙo mai abinci na jin haushi, ce hannun nan na sake shi, ta saku, amma kuma za a adabta shi. Wa lazima bi sha'ruki taliq, wani ya ce matar shi gashinki na kai sakakke ne, shi ma za a ladabta shi kuma ta saku. Au kalamuki alal ahsan, wanda ya ce magana ki sakakka ce, to shi ma abin da fi kyawo a ce an sake ta, magana ma magana ki sakakka ce, domin juz'inta ne. La bi su'alin, amma in tari ne ta ya ce wannan tarin naki na sake, aikin banza ne. Wa busaq, haka nan kaki. Wa dam'in, haka nan hawayenki ko. Wa sahha istisna'un bi illa in ittasala wa lam yastaghriq. To mun zo mai istisna'i. In mutum yayi saki sai ya zo yayi istisna'i, ana karɓan istisna'in shi, ana karɓa, amma da sharuɗai guda biyu. Kada ya zama muttasilan, kai ya zama munfasil. Na biyu ya zama kuma lam yastaghriq, bai baka iya istighraqi, ya shanye duk abin da ke shi istisna'i. Akwai al-muthanna al-mustasna minhu, mustasna wa mustasna minhu. Alhazai sun zo illa ma'aikatan an basu a can. Wa na cire daga cikin sun zo? Na cire ma'aikata ko? To haka istisna'i yake cikakke. Akwai wake kuma da yake mufrad. Alhazai sun zo sai dai jikuna su, jikan alhazai na cikin su alhazai ne? Amma musulunci ana yi haka, ana larabci ana yi haka, ka cire abin da bai shiga ba. To akwai almustaghriq, kaman ka ce ma mace ka sake ta saki uku, sai ka istisna ka ce illa uku, ka sake ta saki uku sai dai kuma uku, kaga ka cire me? Ka cire uku cikin uku, sai a ce a'a wannan istisna'i mulgha, istisna'i nan bai yiwuwa, ya zama ba larabci ba ne, ba magana ba ne, saboda haka ukun nan na farkon nan ya tabbata, domin kai magana da ba a yi, wadda kawai za a iya ganewa ka sake ta saki nawa? Uku, ɗayan ba yi da amfani, shi ne ya zama gaira mustaqil. Fa fi thalathin illa thalathan, In mutum ya ce ya sake matar shi saki uku, illa thalathan, sai dai saki uku, illa wahidatan, kuma ya ƙara sai dai ɗaya. Ya sake matan shi saki uku, sai dai kuma saki uku, kai, sai dai kuma ɗaya. Istisna'i biyu ya shiga ko? Au thalathan, ko ya sake matar shi saki uku, au albattata, ko ya sake matar shi dukkan saki, illa sanataini, sai dai guda biyu, ya cire daga dukkan, ya cire biyu ko? Illa wahidatan, sai dai ɗaya, isnata ne. To nan saki nawa ne? Biyu. Saki biyu. Na farkon nan da ya ce fi salatin illa salatan, ba ya cire uku ba, to wannan bai da amfani. Illa wahidatan, sai ɗaya, wannan yana da amfani ko? So ɗaya an cire cikin uku nawa kenan? Saura biyu, shi ne ce tunani. In ya ce kuma uku ko ku albatta, dukkan albattan dukkan saki nawa ne? Illa sunatai ne, sai biyu, biyu an cike cikin uku ko? Ko? Sora illa wahidatan, sai na ɗaya, so ya zama nawa? Ya zama biyu. Wa wahidatan, wahidatan wasnataini illa snataini. In mutum ya ce ya saki matar shi saki ɗaya da biyu, sai dai kuma biyu. In kana min aljam'i fa wahidatun wa illa fa thalath. Aw in kana min aljami'. Mutum ne ya ce ya sake matar shi wahidatan wa thintaini, wahidatan wa thintaini, ba ya tafi ba, nawa kenan? Sai zai ce illa thnataini, sai cire nawa? Biyu. In ya cire biyu nawa ya rage? Shi ya ce in kana minal jami', ba ya haɗa biyu da ɗaya ba, ɗaya da biyu ya zama uku. Da ya ce illa wa illa isnataini ko, in daga jam'in ne fa wahidatun, ɗaya ne. Amma in ba daga jam'in ba ne, wa illa fa thalathun, to daga uku ne. Kuma ba sharhi fa ta zama tatliqat thalath can ƙasa. Wa fi aswad thalath li butlan al istisna'i bil istighra'i al mustasna minhu. To a nan da ya ce in ba yana nufin daga jam'in ba ne, ya ce illasnataini fa thalathun, domin istisna'i in yi istigraki ya wuce iyakan abin da ake cirewa ya zama daidai, to shari'a ba ta amfani da shi, sai ya zama sakin shi saki uku ne. Wa fi ilgha'i ma zada ala thalath bi i'tibar kuma tsaya nan.
Allah ya saka.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Wannan saƙo ne aka miƙa ma wata. Sa masalan kamar tana hayaniya haka. Sai ya buɗe baki ce duk wacce ta yi magana ita ma ta yi musharaka.
Ya saki matan ne?
An saki ɗaya.
Ya saki matar shi ɗaya, ya ce kuma wanda ta ce ofan ita ma ta saku. Irin sakin wancan?
Na'am.
Saki da ɗaya. Nawa ya saki ta farkon?
Ɗaya ne.
A to ɗaya ɗaya. Duk wanda ta yi musharaka ta saku.
Allah ya saka ma.
Allah ya tsare mu.
Wannan ya ce, akramakallah, assalamu alaikum. Ya ce, akramakallah, kamar yadda yanzu karatu ya nuna cewa idan mutum ya saki matar shi rabin saki, shari'a tana iya cika mai rabi.
Ba tana iya ba, shari'a ta cika.
To, shari'a ta cika mai rabin saki.
Eh.
Ya ce, to malam, yanzu ga halin da muke ciki yanzu, mutum ne zai saki matar shi saki uku, sai daga ƙarshe sai malamai sai su ba da fatawa cewa wannan sakin da aka riga aka yi ya koma saki ɗaya. Ya ce, shin malam, aka koma aka ci gaba da irin wannan zama da aka yi na saki uku? Ya ce, shin ya matsayin aurensu yake a lokacin da suke zaune yanzu?
Na farko dai duka al'a'imma al'arba'a Sun tafi akan duk wanda ya sake matar shi saki uku a zama ɗaya, ta saki saki uku, duka a'imma arba'a. Kuma suna da hadith Ibn Umar, Muwatta ya zo ya rawaito shi. Akwai kuma hadith na Abdullahi bin Mas'ud, Tirmizi da Bai haƙi sun rawaito. Na Abdullahi bin Umar yake cewa Annabi da ya sake ta saki uku fa, sai Annabi ya ce to da ta zama ta barranta daga gare ka. Duka in masu yi aiki da wannan hadisin. Me ya kawo yanzu wani sabon hukuncin cewa saki uku? Na hadithi ne Muslim ya ruwaito shi daga Abdullahi ibn Abbas cewa saki ya kasance ɗaya in an yi shi lafazi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan lokacin an shekara 2 na Abubakar, sannan Umar, sannan Umar ya zo ya tara sahabbai ya ce mutane sun gaggauta akan abin da akwai sauƙi a gare shi, shin mu wanzar musu da abun? Sai sahabbai suka ce eh, shine sai mai da shi saki uku. Wannan hadisin dan an ruwaito cikin ɗaya daga cikin sahihaini shine mutane suke tsammani wai shine iyakan hujja, idza thabata fi sahihaini shikenan babu wani dalili. La, wannan wata sabon mazhab ce. Allah ya saka wa Buhari, Allah ya saka wa Muslim, Allah ya saka wa duka a'immatul hadith, duka sun yi aikin su, kowa ya aikin su. Amma kamar manoma ne, kowa ya noma, kowa ya noma, kowa ya noma. In an kawo kayan noma kicin wurin fuqaha, sai su ɗauki wannan su bar wannan, su ɗauki wannan su bar wannan, ko wannan abu. Kai ba ku ganin mata ma in kun kawo musu doya wata rana su yanke kansu yar ko hadisi ma ɗaya ana yanke wani abu cikin sha ɗauki sauran. Ba wai sai komai ka yi amfani da shi duka ba. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Ahsan, ba a ce ka bi komai ba sai ka bi shi digi-digi. Wannan na Ibn Abbas akwai abubuwa da yawa za a iya magana a kan shi. Me yasa ya saba ma duk sauran mutane? Akwai dalili. Ya saba musu aure da yawa. Ya ce Annabi mai ihrami, mai cikin ihrami na iya aure da irin wayannan abubuwa. Saboda haka duk matar da mijinta ya sake ta saki uku bata sake wani aure ba, suna auren zaman zina.
Wannan yake tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, mutum ne yake sallar farilla sai ya kasance gurin sujuda baya iya yi da Larabci, sai ya yi da yaren da yake ji. Ya ce shin malam, in ya yi haka abin ya yi daidai?
Ya koya Larabci. Ko mutum ya ce subhana rabbiyal azim, da Allah wannan abun wana da wahala. Eh, yanzu ko yau mutum ya musulunta na ce ka ce subhanallah, zai kasa faɗa? Ta ya mutane suke neman uzurin dai sai sun shigo da abun nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa sallu kama ra'aytumuni usalli. Amma in yi haka bai da laifi tunda bai bayyana ba, bai da laifi. Amma yana son lada cikakka, ladar da Allah ke so, ladar sunna ita ce ka yi ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu iko riko da su.
Sallu alaihi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wannan ƙasa da muke ciki, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yi mana abubuwan da ke tunkaran mu wanda ba za mu iya ba, Allah shi ya iya, Allah zai kawar da su. Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa shi malam lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Wannan makaranta Allah ya zauna da ita lafiya. Ilimi da muke karɓa, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil